Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ƙaryata zargin da ake yi cewa ya taɓa neman wa'adi na uku a lokacin mulkinsa. Obasanjo ya bayyana hakan ne a taron tattaunawar dimokuraɗiyya da aka shirya a birnin Accra da ke ƙasar Ghana. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce shugaban da ya gaza ya kamata a cire shi ta hanyar ingantaccen zaɓe. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ƙaryata zargin cewa ya taɓa neman wa'adi na uku a lokacin mulkinsa. Obasanjo ya bayyana hakan ne a taron tattaunawar dimokuraɗiyya da aka shirya a Accra a Ghana ta gidauniyar Goodluck Jonathan. Obasanjo ya ce babu wani ɗan Najeriya da yake rayayye ko mamaci da zai iya gaskata cewa ya taɓa roƙon goyon bayansa don samun ya zarce wa'adi na uku. Ya ce, "Ni ba wawa ba ne, idan da ina son wa'adi na uku zan san yadda zan yi, kuma babu wanda zai ce na taɓa kiransa na ce ina son na yi wa'adi na uku." Sannan ya kuma ƙara da cewa samun yafiya ga bashin da Najeriya ta ciyo a lokacin mulkinsa ya fi wahala fiye da neman wa'adi na uku, amma ya cimma hakan. Baya ga haka, ya gargaɗi shugabannin da ke yin dogon zama kan mulki, yana mai cewa tunanin cewa babu wanda zai iya maye gurbinsu babban zunubi ne ga Allah. Obasanjo ya jaddada cewa shugabanci ya kamata ya kasance hidima ce, ba matsayin da za a riƙe da dole ba. Shi ma a nasa jawabin, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce shugaban da ya gaza ya kamata a cire shi ta hanyar ingantaccen zaɓe. Kazalika ya yi gargaɗin cewa maguɗin zaɓe na daga cikin manyan barazana ga dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka, yana mai cewa idan ba a sake tunani da gyara tsarin ba, dimokuraɗiyya na iya durƙushewa a nahiyar. Jonathan ya ce 'yan Afirka na buƙatar dimokuraɗiyya da ke tabbatar da 'yancinsu da sahihancin zaɓe da tsaro, ilimi da aiki da lafiya da mutunci.